Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 29 wajen da yana ambatar sunansa da ƙarfi, yana tallabo fuskarsa domin ya kalle shi. To mai saurare, sai kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Khalil abin da yake ta ambata kenan, yana ƙoƙarin Khalil ɗin ya buɗe idanuwansa da suke limshewa za su rufe. Open your eyes, Khalil, don Allah ka buɗe idanuwanka ka kalle ni nan kaji. Hamza ke magana, Hamza abokinka. A wani slow Khalil ya fara buɗe idanuwan ya zuba a fuskar Hamza. Ya ƙura masa idanu, sai kuma ya sake lamshe idanuwan. Wasu hawaye suka kwararo masa tamkar ruwa. Hamza ne ya saka hannuwansa yana tare hawayen Khalil tare da girgiza masa kai. Cikin taushin murya ya sake ce masa, "Ka daina kuka, ka yi haƙuri da ƙaddararka." Rintsa idanuwa Khalil ya da ƙyar ya iya ɗaga hannu ya riƙo hannun Hamza. Ya rintse cikin nasa hannun, sai kuma ya fara magana a hankali, wadda ba ta fita sosai, amma shi Hamzan yana jin abin da yake cewa. Ƙaddara ko? Tabbas haka ne, na haɗu da ƙaddarori masu zafi a rayuwata. Ciki kuwa har da fashin da abokina Hamza yake da ni, wannan ma ƙaddara ne ko? Girgiza kai Hamza yi sannan ya ce, Hamza baya fushi da Khalil. Wata ajiyar zuciya Khalil ya saki mai ƙarfi tare da kwararowar hawaye, sannan ya ƙoƙarta ya ɗago da taimakon Hamza ya miƙe zaune. Duk hankalin mutanen wajen a tashe yake, wasu ma har sun mimmiƙe tsaye ganin faɗuwar da Khalil ya yi, musamman da Hidaya ta zabar tana kuka ta isa gaban Khalil ɗin da Hamza ta tsugunna, idanuwanta a kan Khalil ɗin. Har ido kawai Khalil ya da Hidaya, sai ya fashe da kuka ya sa tafukan hannayensa ya rufe fuskarsa cikin kwararar hawaye da rauni ya ce wa Hidaya, "Don Allah ki yi mini afuwa, ki yi haƙuri, wallahi kunyarki nake ji. Ko idanuwa ba na son haɗawa da ke. Haƙiƙa da ni da mahaifina mun cutar da ku, mun gegeta duniyarku. Mahaifina ya kashe miki mahaifinki, wayyo Allah na." Sai ya faɗa kafaɗar Khalil yana wani irin kuka na tashin hankali. Yana dafa ƙirjinsa da ke barazanar tarwatsewa. Kowa na cikin falon kukan tausayin Khalil yake yi. Hidaya kamti take kamar ta janyo shi jikinta ta rungume shi. Darensu na jiya na dawo kwakwalwarta da tarin soyayya da ƙauna da ya gwada mata. Kuka take sosai yayin da ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta tana jin ina ma mutuwa ta zo ta ɗauke ta da wannan baƙar rana da take gani a idanuwanta. Khalil dai kuka yake mara misali, yayin da hawayen Hamza yana bubbuga bayansa alamar rarrashi. Can Khalil ya ɗago cikin hawaye ya dubi Hamza ya ce, "Kai ne fitilar da ke haskaka min gabana aboki. Duk wani duhu da zan faɗa, ƙoƙarinka shine kaga ka fito da ni cikin haske. Sannan kana yawan faɗa min girman iyaye da zaburarwa akan yi musu biyayya. Wani lokaci kuma da ya shuɗe ka yi min nasiha akan gaskiya, har ma ka ce min tana da matuƙar amfani a duniya da lahira. Domin ana shigar da masu yin gaskiya gidan aljanna." Hamza ya lumshe idanuwansa, maganganun Khalil sun taɓa ruhinsa. Ya buɗe baki zai magana kawai suka ji muryar Daɗi cikin kuka yana cewa, "Ɗana Khalil, kar ka bi bayana, ka bi bayan gaskiya. Domin ita za ta tseratar da kai, ni ma zan bi bayan gaskiya. Kuma ita za ta yi min jagora wajen sanar da ku dukkan wani abu da kuke son sani daga gare ni. Kuma na rantse da Ubangiji na zan faɗi gaskiya, don haka kowa ya buɗe kunnuwansa ya saurari wannan labari. Na kasance mutum mai son zuciya da son abin duniya. Wannan hali nawa mun yi tarayya a kansa ni da abokina Alhaji Maude. Domin shi ma haka yake, ko in ce har ya fi ni. Duk abin da za mu yi ba mu fiye saka Allah da gaskiya a lamarinmu ba. Wannan shi ne ya janyo duk wasu ayyuka da za mu gabatar babu imani a cikinsu. Alhaji Taufik ya yi mana komai a rayuwa, duk wani abu da muke takama da shi ta silarsa muka same shi. Bawan Allah nan yakan hana kansa wani abin domin ya buɗa mana mu samu.
Amma maimakon mu tsayar da gaskiya da amana a lamarinmu, sai muka ƙi, muka dinga bin son zuciya muna aikata ɓarna kan duk wata kwangila da yake nemo mana. Ya yi mana uzuri babu adadi. Kullum nasiha yake mana a ƙoƙarinsa na mu zama mutanen kirki. Amma muka shafa a idanuwan matuka muka ƙi saurarensa da gaskata shi. Ko ni na so na bi tsarinsa, sai Maude ya dankwafe ni. Akan gara mu yi abin da muke so ko domin mu zo mu fi Alhaji Taufik ɗin kuɗi. Tunda ya yi mana zarra nesa ba kusa ba. Babu wani mutum da ya tsaye mana a rai irin Suleiman. Domin mun gane cewar da shawarwarinsa Taufik yake amfani. Shi yasa a lokacin har Taufik ɗin yake neman ɗaga mana jan kati domin fatattakar mu cikin sha'aninsa. Akan hakan muka nemi Suleiman domin mu janyo ra'ayinsa ya goya mana baya. Sai ya nuna mana cewar shi fa ba zai bi bayan ƙarya ba, bayan gaskiya zai bi. Wannan ta sa muka ƙara ƙullatarsa, musamman ni da na fito masa da tsanata a fili. Saɓanin Maude da ya ɓoye muguntarsa a zuciyarsa. A wancan zamanin abubuwa sun ci gaba da tafiya ne yadda muke so. Tunda kuwa babu daɗewa da Taufik ya zare hannuwansa daga lamuranmu, sai gashi mun fara fuskantar matsaloli. Komai ya fara rincaɓe mana. Abubuwa suka fara yi mana zafi. Babu ta inda muke samun kwangiloli, Taufik ya toshe mana duk wata ƙofa da za mu dinga samu. Hujjarsa kuwa ita ce ba ma yin aiki da gaskiya. Kuma duk abin da za mu samu cikin aikin da za mu yi kusan haramun muke ci. To shi yana kare mu daga cin haram ne, saboda haram ba zai cece mu a lahira ba. Gara mu rasa a duniya da mu yi asarar lahiranmu, wanda mu duk ban fuskanci abin da yake nufi ba. Idan ma mun fuskanta, to mun take gaskiya. Gani muke kawai hassada da baƙin ciki yake mana, baya son ci gabanmu ne. Wata rana Alhaji Maude ya kira ni akan shi fa ya fara gajiya da ganin Taufik a doron ƙasa. Ya kamata mu san yadda za mu salwantar da rayuwarsa mu shafa babinsa. Nan da nan na bashi goyon baya, sai dai na cewa Maude kar a kashe Taufik. Ni duk zalunci na ba zan iya kashe mutum ba. A dai san yadda za a yi kawai a batar da shi a doron ƙasa. Amma ban da kisa. Nan Maude ya yi wani murmushi ya ce min na bar komai a hannunsa, zai yi maganin abin. Kwana biyu da hakan na samu labarin Oga Taufik ya kwanta rashin lafiya, wadda ya zama baya ji baya gani balle tafiya. Ina jin wannan na san aikin Maude ne, ashe kuwa haka ne. Dan kira na yi yana sheƙa dariya yana ce min, mudan mutumin kafa ya zama dukunu kuma saura kaɗan na kare masa gudu. Ni ma na sheƙe da dariya sannan na ce masa, hakan ma ya yi Maude, amma dai ba kashe shi za a yi ba ko? Nan ba na son kisa ya shigo lamarinmu. Haƙƙin rai ba ƙaramin abu ba ne. Sai Maude ya ce mun kar ka samu damuwa, ba kashe shi za a yi ba. Kurciya mai dogon zango zan sa a yi masa. Nan da kwanaki ƙalilan za a manta da tarihin wani Taufik gaba ɗaya. Muka kwashe da dariya muka tafa muna jin daɗi. Kwanaki ƙalilan da hakan kawai na ji zancen an sace Taufik, ma'ana an neme shi an rasa. Ina shirin kiran Maude a waya sai ga wayarsa ta shigo. Da hanzari na ɗaga ina tambayar sa abin da ke faruwa, sai ya sheƙe da dariya yana faɗin, Mudassir, na gama cika aiki, ka shirya yanzu zan zo na ɗauke ka mu tafi gidan Taufik yin jaje, domin kurciya mai dogon zango ta tabbata a gare shi. Wani irin daɗi ya mamaye ni na dinga sheƙa dariyar murna. Nan Maude yake ce min idan muka je gidan mu dinga nunawa kamar Suleiman ne ya ɓatar da Taufik, domin shi ya kamata mu liƙa wa sharrin tunda duk shi ne sanadin da ya sa Taufik ya yi fushi da mu, tunda da shawarar Suleiman yake amfani. Ai kuwa hakan ce ta tabbata kamar yadda Zainab ta faɗa. Tabbas mun faɗa wa Suleiman baƙaƙen maganganu a ranar. Mun bi shi da sharruka kala-kala akan muna zarginsa da sace Taufik. Muka yi muka gama yana zaune yana kuka bai ce mana uffan ba. Sai da muka juya muka fito mana dariya da hirar yadda aka yi wa Taufik kurciya mai dogon zango. Ashe ba mu sani ba Suleiman na bayan mu kuma duk ya ji abin da muka tattauna. Wannan ya saka mu cikin tsananin tashin hankali da tunanin wace mafita gare mu. Domin komai zai iya faruwa idan muka yi sake. Muna tafi a mota sai zufa nake yi, Alhaji Maude ne yake tuƙi.
Amma shi sai na lura hankalinsa ma a kwance yake. Cikin wani irin yanayi na fara faɗa masa cewar ni dai na yi da na sanin abin da muka yi. Yanzu gashi tun ba a je ko ina ba asirinmu yana neman tonuwa. Nan Maude ya yi wani murmushi mai kama da na mugunta, sannan ya ce min, haba Mudassir, kar ka bani kunya mana, wannan ɗan abin ne zai tashi hankalinka? Kawai don wannan ƙaramin aikin alhakin ya ji sirrinmu? Ka zuba idanu ka gani, shi ma a yau ɗin nan zan sa a gama min da shi domin ba zai kai labari ba. A tsorace na dube shi ina faɗin, ba dai kashe shi za ka yi ba ko? Ni fa na fara tsorata Maude, gara mu ijiye makamanmu wallahi. Idan ma asiri ka sa a yi wa Taufik aka neme shi aka rasa, to gara ka je ka sa a warware shi kawai ya dawo. Gara mu haƙura kawai saboda zuciyata ta fara rawa akan aikata waɗannan munanan ayyukan. Iya rashin gaskiyarmu da hassadarmu ta ishe mu, ba sai mun haɗa da salwantar da rai ba Maude. Mu fa musulmai ne, kar mu je mu rasa imanin mu gaba ɗaya. Nan da nan na ga fuskar Maude ta sauya, hankalinsa ya fara tashi. Saboda ina neman in mana sakiyar da babu ruwa a wannan lamari. Take wa sauya fuska ya fara karanto min daɗin baki. Wai idan har na bijire a wannan gaɓar to ƙarshen mu ya zo. Domin Suleiman zai iya fallasa mu ga hukuma, kuma idan aka yi bincike tilas a gano mu ne muka shirya komai. A lokacin ne za mu kwashi kashinmu a hannu, don haka na mai da hankali kawai mu yi abin da ya kamata. In ya so daga baya sai mu tubar wa Allah kawai. Haka Maude ya ishe ni da daɗin baki har na aminta da maganarsa. Ya ce min in bar komai a hannunsa, shi dai ya yi min alkawarin babu kisa a al'amarin, tunda ba na so, amma zai bi duk hanyar da zai bi domin ganin komai ya wakana cikin sauƙi. A haka muka rabu, ya je ya sauke ni a gidana, shi kuma ya wuce domin tsara yadda zai tunkari lamarin. Allah shi ne shaidata, kuma na yi alkawarin faɗin gaskiya duk da na san cewa ba lallai ne ku aminta da abin da na faɗa ba, ko wanda zan faɗa yanzu. Amma ni dai na san gaskiya zan faɗa ko da za ta kasance min ƙalamina na ƙarshe da zan yi a rayuwa, kalamina. Dadi ya numfasa cikin zubar da ƙwalla mai zafi. Ya kalli Momi da tunda ya fara magana idanuwan tana kansa cikin wani kallo na muguwar tsana. Ba Momi kaɗai ba, kowa ma daɗin yake kallo. Shi kam Daɗi ci gaba yi da kallon Momi kafin ya sake buɗe baki ya ci gaba da cewa, Zainab, na rantse da Allah ba ni na sa aka kashe mijinki ba. Ba ni na kashe Suleiman ba, hasali ma ni ban san Suleiman baya doron duniya ba. Ban san an kashe Suleiman ba duk tsawon wannan lokacin. Na san duk wannan shirin Alhaji Maude ne ya kulla shi. Ya aikata wannan abin da sunana domin ki tsane ni Zainab, domin duniya ta yi Allah wadai da ni. Domin ba tun yau ba na fara fuskantar Maude ba don Allah yake so na ba. Abotar da muke yi ba don Allah da gaskiya da amana ya ɗauke ta ba, sai don shi ma ya cimma wani ƙuduri nasa a kaina. Wallahi Zainab, a washe garin da kika ce an kashe Suleiman da kaina na samu Maude. A kan ya ake ciki, sai ya ce min in kwantar da hankalina. An gama komai daga Suleiman har iyalansa, ya sa an musu kwarciya mai dogon zango. Ban taɓa fahimtar wannan yaren nasa na kurciya mai dogon zango ba sai yau. Ashe abin da yake nufi ya kashe Suleiman, kuma na tabbatar shi ma Taufik ya sa an kashe shi ne, tunda har wa yau ban ƙara jin labarinsa ba. Duk kuma lokacin da na ce Maude ina son ganin Taufik domin na nemi afuwarsa, sai dai ya yi dariya ya share zancen, baya bani amsar komai akan hakan. Ashe ni ban sani ba, Maude ya kashe Taufik da Suleiman, kuma ya yi amfani da sunana wajen faɗin ni na aikata hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas Maude ya ci amana ta, sannan ya ci amanar abotarmu. Dadi yana zuwa nan ya fashe da kuka. Faɗi yake, wallahi Zainab ba ni na kashe miki miji ba. Ban san me na yi wa Maude ba da ya nuna min wannan sharri mai girma haka. Me yasa ya yi min haka bayan ni na riƙe shi aboki? Ashe shi ba da zuciya ɗaya yake zaune da ni ba. Yanzu wannan shine sakayyar abotar da muka yi ni da shi kenan. Kafin kowa ya yi magana Hamza ne ya fara miƙewa tsaye. Idanuwansa na zubar da hawaye ya duba Dadi. Sannan ya ɗaga ɗan yatsansa sama ya yi magana da babbar murya. Kowa ya zuba wa Hamza idanu suna jin abin da yake cewa. Na rantse da Ubangiji na na ƙwarai.
Abota ta ƙwarai da tasirinta ga mutum tana tabbatuwa a gare shi muddin an gina ta akan gaskiya ne. Hamza ya ci gaba da magana. Ni na gazgata Daddy, kuma ina so ku gazgata dukkan abin da ya faɗa. Na hangi tarin gaskiya cikin idanuwansa da kalamansa. Magana ta ƙarshe shine, za mu sa a yi bincike ta ɓangaren shari'a akan Alhaji Maude, kuma zai shiga hannun hukuma nan ba da jimawa ba, domin abu kaidin duk wani abu da ya aikata. Ni na yi alƙawarin zan ɗauki nauyin komai a hannuna. Da hanzari Khalil ya miƙe ya iso gaban Hamza ya kama hannuwansa. Ya riƙe, girgiza kansa yi sannan ya yi magana ya ce, Tun lokaci mai tsawo kake amsa sunan garkuwar Hidaya aboki. Don Allah ni ma ka bani wannan damar ko sau ɗaya, ni ma ina so na amsa sunan garkuwar Hidaya ko sau ɗaya ne. Sai Hidaya ta taso ta tsaya a gabansu cikin kuka take duban Yaya Hamza da Uncle Khalil. Ta yi magana cike da rauni. Uncle Khalil, kana so ka zama garkuwata kamar yadda Yaya Hamza ya zama ko? Da sauri ya amsa mata da tabbas ina so, yana kwararar da hawaye. Sai ta sunkuyar da kanta kasa ta ce, To ina so duk inda Alhaji Maude yake ka sa a kamo shi da duk wani mai hannu cikin kisan mahaifina da Alhaji Taufik. A gurfanar da su gaban shari'a, sannan ka tsaya min a matsayinka na lauya har mu samu nasara a yanke masu hukuncin da ya dace da su. Muddin ka aikata hakan to tabbas ka zama garkuwar Hidaya. Kafin ma Khalil ya yi magana sai suka ji muryar Daddy cikin tabbatarwa yana cewa, Ni kuma zan baka goyon baya ɗana Khalil domin cikawa Hidaya burinta, duk da na sani har da ni cikin waɗanda hukunci zai hau kansu, amma na zaɓi gaskiya kuma ita zan bi, ƙila ita ce aikin da zan yi wanda zai zame min kafarar laifukana na baya. Sai Khalil ya matsa jikin mahaifinsa ya rungume shi, take suka fashe da kuka mai cin rai, yayin da ragowar mutanen da ke zaune kowa ke kuka hawaye na zuba. Ranar haka ta kasance musu, babu wanda ya samu nutsuwa a cikinsu, kowa da abin da ya addaba zuciyar shi. Daddy ya yi nadama sosai har yake ji a zuciyarsa, ina ma bai san Alhaji Maude ba, ina ma bai biye wa son zuciya ya aikata abubuwan da suka faru a baya ba. Da yana da yadda zai yi da ya goge tarihin baya, amma babu yadda zai yi, alƙalami ya riga ya bushe. Kwana biyu da hakan Momi da Anti Sajida suka yi shirin tafiya Gombe, kuma tare da Hidaya za su tafi. Hakan ya sa Umma da Hamza su ma suka ce da su za a yi wannan tafiyar, ko domin su je su ga kakar Hidaya, amma Umma ta ƙudure a ranta ko sun je Gombe tare da Hidaya za ta dawo. Za ta roƙi Momi alfarmar ta bar mata Hidaya a wajenta, ko domin sabon da ta yi da ita. Duk da tana ji a zuciyarta anya idan ta aikata hakan ta yi adalci kuwa, kamata yi ta bar Hidaya da mahaifiyarta su zauna tare, ko domin daɗewar da suka yi ba tare da juna ba. Ta san dole ne za su yi mararin juna, kuma za su so kasancewa tare da juna a koda yaushe. A motar Hamza suka yi tafiyar, shine zai tuka motar, yayin da Hidaya ke zaune a gefensa, sai kuma Umma da Momi da Anti Sajida da ke zaune a gidan baya. Khalil ya so ya bi su, abubuwa biyu suka yi masa shamaki. Na farko, yana son zama domin kammala bincike kan Alhaji Maude da kuma shigar da ƙara da yake sanyi a kotu. Na biyu kuma nesanta kansa da yake so ya yi da Hidaya, domin tabbas ganinta yana tayar da hankalinsa ba kaɗan ba. Wani irin son da yake ji a cikin zuciyarsa, kuma ita ma ya lura tana jin soyayyar shi a ranta. Sai dai soyayyar ta ba za ta yi musu amfanin komai ba. Wannan dalilin ya sa ya haƙura da bin su, illa fatan alkhairi da ya bi su da shi. Cikin ikon Allah suka isa garin Gombe, suka tarar da tarba mai kyau daga kakar Hidaya, domin ta kamar ta goya su. Ta riƙe Hidaya kam a jikinta tana hawayen jin daɗi da murna. Sai ga dangi na nesa da na kusa duk sun hallara domin ganin Hidaya. Sai ga Hidaya na kuka sosai. Kukan ganin danginta, kukan godiya ga Allah da ya nuna mata wannan rana mai matuƙar muhimmanci a tare da ita. Kwanan su uku a Gombe sun ji daɗin garin sosai saboda karamcin mutanen garin. Haka Anti Sajida da yaranta suka dinga zagayawa da Hidaya da Umma cikin gari, gidajen 'yan uwa da abokanan arziki. Tabbas Hidaya ta ga gata kuma ta ji daɗin hakan. Ta samu kanta cikin walwala sosai.
Duk da akwai abin da yake mintsinin zuciyarta, wato soyayyar Khalil da ke addabarta. Duk dare ba ta iya bacci sai tunaninsa da kuka. Gashi ba ganinsa take ba, ko muryarsa ma ba ta ji. Har gwada kiran wayarsa take ko domin ta ji muryarsa, amma kullum wayar ba ta shiga. Mamaki yakan baibaye ta, burinta ta samu Yaya Hamza ta tambaye shi dalilin da yasa ba ta samun lambar Uncle Khalil ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne.